Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 47. Na kura mu fuskar shi ido ina kallon shi, na yadda yana so na, amma kuma ya raba son gida biyu, ɗayan ya ba mu Gimbiya. Ita ma haka yake mata idan sun kaɗaice. Ina da layi na fara kira a cikin raina. Domin tuni kirjina ya fara zafi, kishi ya taso min. Da sauri na juya masa baya. Ƙwalla ne suka taho min, amma na kasa mai da su. Sai da suka samu nasarar zubowa, ne saurin sharewa. Jini ya motsa ya ƙara ƙanƙame ni yana sauke min numfashinsa a saman wuyana. A jiya zuciya na sauke, ina jin kamar numfashina na mun gudun tsere. Sai da na buɗe bakina ina shakar numfashin ta baki, domin sai na ji kamar iskar ɗakin ta yi min ƙaranci. Tun a daren Alhamis Yallaɓai ya kira ni a waya, saboda ranar ba a gidana yake ba. Ce min yayi mu shirya ni da yara za su zo shi da Gimbiya su ɗauke mu domin zuwa sallar Idi. Na ce masa to, domin ni yanzu tsakanina da Yallaɓai to ne. Domin na yi maka kaina alƙawarin ko me zai yi ko ya ce, ba zan ƙara yi masa magana ba. Ma'ana sai dai na gani yayi kamar ban gani ba, na kuma ji na yi kamar ban ji ba, domin a zauna lafiya. Lokaci bayan lokaci ina tuna kalaman da ya jefe ni da su, na cewa ba da alheri, sannan Gimbiya ta yi masa komai, ni kuma ban yi masa ba. Wani lokacin kallon shi kawai nake yi, domin ni a wajena ya gama shayar da ni dukkan mamakinsa. Shi saka yanzu ko me zai yi, ko a nan gaba bana tunanin zai ɗaga min hankali, ko kuma ya bani mamaki. Tunda a zaman aurenmu na shekaru 15 ya iya buɗe baki ya ce bani da alheri. Sai wacce ya auri ko wata 3 bata rufe a gidan shi ba. Ai ban tunanin kuma akwai sauran wani abu da Yallaɓai zai yi ko ya faɗa da zai sake bani mamaki. Kamar ne ya umarce mu ranar Juma'a da ta kama ranar Idin babbar sallah, mun shirya har da Marwa da za ta yi sallah tare da mu. Ko kafin su ƙaraso mun jima da shiryawa, domin tun hudun asuba muka tashi, ba mu koma barci ba har yaran ma gaba ɗaya. Ba su shigo ba, daga ƙofar gida ya tsaya da mota. Ya ce mu fito mu wuce mun makara. Lokacin wajen 7:40 na safe ne. Can masallacin cikin gari za mu je, su sukan tada sallah 8:30 ne. Gwara ka je da wuri ka samu wajen fakin da kuma wajen zama. Gaba ɗaya muka fito, ni na tsaya na rufe gidan, su kuma suka fara ƙarasawa. Na ƙaraso, lokacin Gimbiya a bakin motar na ganta, tana rungume yara. Har ƙoƙarin ɗaga bebi take yi. Kar ki ba kanki wahala, ba iya ɗaga ta zaki ba. Na faɗa daidai ina ƙarasowa da ɗan sigar zo ɗaya haka. Sai muka kalli juna sannan ta yi min murmushi, na maida mata. Tana sanye da hijabi mai ruwan ƙasa, kalan doguwar rigar da ke jikinta. Takalmin ƙafarta mai sauƙaƙƙen tudu ne. Sannan ta saka safa irin nasu na 'yan gayu. Ni kuma dama atamfata na saka wata mai purple. Sai ni amfani da kalar hijabin ƙafata ni ma flat shoe ne. Da safa. Sai da ma atamfa na saka musu. Da hijaban da na siya musu a ƙasa haka ma Marwa. Gogon na kalla yana cikin mota zaune, sai dai na amsa waya ne shi ya saka bai fito ba. Hannu ta miƙa min muka yi musabaha. Barka mu da sallah madam. Barka da sallah. Ni ma na maida mata martani. Marwa ta gaishe ta sai ta amsa tana yi mata kallon rashin sani. Marwa, diyar yayata ce. Na faɗa ina dafa kafaɗan Marwa ɗin. Sai ta yi murmushi kafin ta ce barka mu da sallah Marwa. Marwa ta amsa tana mai ƙara gaishe ta. Daga cikin motar Yallaɓai ya ce, ko nan ne za mu yi sallar Idi. Muna jin haka sai na buɗe gidan baya, na ce Marwa su fara shiga ita da yara. Ni ban ma kawo ma kaina hawa gaban mota ba, saboda na ga amarya a bakin wajen ta kame, shi ya saka ni shige baya abuna. Wata zuciya tana ƙara tunatar da ni, aka ma raba mijin gaba ɗaya ballantana kuma gaban mota? Ina kwana madam ɗina? Ya faɗa bayan yaran sun kuma gaishe shi. Ya juyo yana musabaha da su. Ni ma hannun ya miƙa min, sai na karɓa ina faɗin, barka da sallah yallaɓai. Sai ya jinjina min kai kafin ya ce, barka mu da sallah amintacciya ta. Kallon shi ne amma ban yi magana ba. Hannuna na zare cikin nashi, kawai ina mai ce ma baby ta koma ta zauna ko na dake ta. Saboda sai faman zillo take wa mutane kamar za ta koma can gaban mota. Marwa ma ta gaishe shi, ya amsa yana faɗin, Marwatu, barka mu da sallah. Ta amsa tana murmushi, sai ya juya yana mai kallon Gimbiya. Sannan ya ƙara juyawa yana sake kallo na. Ni kuma na mai da hankali na kan wajen jan kabbarorin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a lokacin tafiya sallar Idi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Har sai Jidda ma nace su ta maimaitawa. Har mun dan fara tafiya muna haɗuwa da mutane kowa ya ci sabbin kaya. Yau take sallah. Yallaɓai na juya ina kallon ƙiyarsa da yadda ya kafa hula yana tashin ƙamshi. Wata wagan bari ya saka mai ruwan ƙasa. Duk da bai sako daga motar ba, amma ya yi kyau matuƙa. Shi dama Yallaɓai mai kyau ne kuma ɗan gayu ne, kuma ya saka a jikinsa sai ya yi masa kyau. Ina daga gefe ne ta bayan kujerar Gimbiya bana kallonta, amma shi ina ganin shi, sai ya ɗan kalle ta yana murmushi. Ila ita ma murmushin take yi masa.
Sai kuma in ya ɗago mun haɗa ido ta madubi, sai wani kashe min ido. Ai da na ga yana neman raina min wayo. Sannan na juyar da kaina ina ganin gilmawan motoci da waɗanda ke ƙasa. Ina jin farin ciki a ƙasar raina na ganin hada-hadan mutane. A cikin raina ina ta hasaso. Yanzu haka a gida su Alhajin mu su ma sun kama hanyar zuwa masallacin Idi. Shi da siya Hamza. Tun jiya da muka yi waya da gobe ta ce sun iso, ya Awal ma da daddare ya ce mun sun sauka, shi da yara da Laila. Muna da ɗakuna a gidanmu, ga na mama ga na Hajiya, duk kuma a gyare suke. Can kuka shigowa kuma ɗakunan siya Hamza ne tun na samartakarsu. Yana nan, in sun zo gida nan sukan sauka, har su gama kwanakinsu su koma, su gyara shi. Sun saka komai na morewa rayuwa a ciki. Har muka isa masallaci ban ƙara bi ta kan yallaɓai da matar shi ba. Mun sauka a bakin hanya, ya ce zai nemi wajen fakin. Mu kuma mu ƙarasa ɓangaren mata. In an gidan da sallah zai kira mu. Daga nan muka ɗaura duman mu guda biyu. Ita ma Gimbiya ta zo da nata. Marwa ta riƙe hannun Jidda, ita kuma Gimbiya ta riƙe hannun Bebi. Suna gaba, ni kuma ina baya ina takabbarori. Mun samu wajen zama, muka shimfiɗa sallaya muka zauna. Ba daɗewa aka tada sallah. Bayan mun idar da sallah aka fara hada-hadar jama'a. Wasu na ƙafa, sannan ga zirga-zirgar ababen hawa. Waje ya cika maƙil, ko ina kawai ga jama'a ne, kamar ba a mutuwa saboda cikowa. Mun samu mun fita can bakin titi da ƙafanmu, ni wayata ma a gida na batta. Gimbiya ce ta zo da ƙaramar jaka, shi ya saka ta ɗauko wayarta, ni yallaɓai ya kira mu. Yana ta faɗin wai yana ta kiran wayata ban ɗauka ba. Na ce ta faɗa masa tana gida, na baro ta. Mun haɗu da shi a can gaba kaɗan, sannan muka shiga motar. Wannan karan ma Gimbiya a gaba ta kame, ni kuma na shiga baya kamar yadda na zo. Ki haka ake yi? Sai ki bar waya a gida? Sai na kalle shi kafin na ce, ta zame min kaya ne, shi ya saka ban ɗauko ta ba. Sai ya shiru bai yi magana ba. Sai kuma sun ya kalli Gimbiyar kafin ya ce, Dota, ki koma baya ki zauna. Sai ta kalle shi kafin ta yi magana ya juyo ta baya yana faɗin, ki kuma Sadiya ki fito ki dawo gaba. Sai na ga ta ɗan yi wani tsan kafin ta ce, okay. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar motar ne saurin cewa, ki zama ki ni fa nan ɗin ma ya isa. Ba duk mota ba ce? Da bayan da gaban ai duk ɗaya ne. Sai na kuma ta dakata da fita. Kenan tana son zaman gaban mota. Sai kawai na ga ya kalle ni na wani haɗiye rai. Na ce ki fito ki dawo nan ki zauna ko? Da dai ka bar ni a nan ɗin. Umarni ba jin ta baki ba, ki fito ki dawo gaba. Ita kuma ta koma baya, haka na ce. Ya faɗa yana wani tattare naman goshinsa waje ɗaya. Na fitina. Ina jin haka sai na buɗe murfin motar na fito. Ita ma ta fito, sai muka sauya wajen zama. Sai da muka zazzauna sannan ya tada motar. Muna tafi a hankali saboda gosulo. Shi yasa yallaɓai tafe yake yana gaisawa da mutane. Har dai muka ji na kalle shi ina faɗin, sannu, wai kai kowa ka sani ne? Yana dariya kafin ya ce, ba kowa ba. Amma saboda aiki na ina harka da mutane sosai. Ai ko na ga harka da mutane. Kafin mu fita wannan cunkoson Allah kaɗai ya san yawan jama'ar da ya haɗu da su. Sai dai ki ji ana faɗi, injiniya kai ne a nan? Mutane ba su cika kiran shi da Yusuf ba, sai injiniya. A gida kuma daman tafi da ni. In ka ji Yusuf, sai dai irin tsofaffin abokan shi tun na makaranta. Har gida suka dawo da mu kamar yadda suka ɗauke mu. Gimbiya dai fuskan nan ba annuri. Ina garanta ya ɓaci ne da ya ce ta fito ta bani waje. Ni ko ban tsaya ma na bi ta kanta ba. A raina na ce, kina da aiki. Mu rabu da yallaɓai da cewa idan ya mai da Gimbiya gida, Gwammaja zai je ya yanka ragunan sallah. Sai an jima zai leƙo. Yara ma suna ma antinsu bai bai bata amsa ba. Muna dai tsaye suka juya. Kuma tana bayan bata dawo gaban ba. Duk da na kamar ya juya yana mata magana, kuma ina da tabbacin ce mata yi ta dawo gidan gaba. Ina ga za ta ce daga baya kenan. Ni dai na buɗe gida muka shige, a ƙasar ina ganin ƙoƙarinta. Allah na tuba, menene a zaman gaban mota tare da miji? Ni Allah na tuba ina ga ita ce baƙuwa a harkar. Ni ba domin ya matsa min ba, wallahi bai dame ni ba. Domin mijin kanshi ba raba shi kake yi da wata. To menene a cikin zama a gaban mota? Sai nake ganin shi wannan ai ba wani abu ba ne. Muna dawowa muka salala indomi muka ci. Sai can da rana Musbahu ya kawo kayan ciki na yallaɓai da nawa. Sai naman ragon da ya yi min layya. Daman duk shekara yana yi min. In kuma bai da shi ya nashi shi kaɗai. Kuma in dai yi min, to ni ake kawo ma naman na ɗiban ma gida. Sauran kuma mu yi amfani da shi a gida. Ni yallaɓai kai da ƙafa kawai ake gyarowa a kawo naman. Kaɗan ne ake kawowa, da sai ya ce ya yi sadaka da shi. Yau ma ɗin haka ne, ni na ɗiban ma gidanmu. Na ba wa Marwa na adaidaita, ita da Jidda suka je suka kai musu. Muna gida ni da Bibi muna jiran su, yaran nan sai yamma suka dawo. Suna faɗa min gida cike da matan siya Hamza. Ana ta hidima. Sai na ji kamar ne tsuntsuwa na ganna a gida. Alhaji mu ya ba mu Jidda goron sallah. Ya ce Bibi ta nemi nata mijin ya bata.
Baby na jin haka ta fara rigima sai ta je, muna yi mata dariya. Sai dare muka dafa shinkafa jollof da nama. Muna ma cikin ci ne sai ga yallaɓai ya shigo gidan. Bai ma wani tsaya ba, ko abincin da na yi masa ta yi bai ci ba. Ya dai sha ruwa sai nama ya ci. Cincin kuma da na ɗiban masa a leda, ya ce na saka masa ya tafi da shi. Ina jin haka sai na ɗiban ma Gimbiya. Kar daga ya je da shi ita ban kai mata ba. Tunda ni ma tana kawo min abubuwa in ni ta yi, har soyayyen nama ma na ɗiban mata. Yau ko karɓa yana ta murna har yana ce min, Allah ya saka miki da alkhairi Sadiyata. Na amsa masa da amin. To ai ya tafi fa sai gashi ya kira ni a waya. Wai zai zo na zuba masa abinci. Gimbiya ba ta yi girki ba saboda ba ta jin daɗi. Na ce to ya zo, ba daɗewa sai gashi. A raina na ce shi ma dai da gulmar shi. Na fa yi masa ta yi da farko ya ce ba zai ci ba. Ya ɗauka ta dafa masa ne in ya kuma kai ya ce ya ci a waje na ta ji haushi. Sai kuma ta ɓare da shi. A babban kula na saka masa mai yawa yana ta min godiya. Godiyar nan ta yi yawa yallaɓai. Sai ka ce na yi maka wani abu? Wani abu ne mana. Ki dai kawai Allah ya miki albarka. Na amsa da amin amin sannan muka yi sallama ya tafi. Kowace gari da yake gidana ma sai da ya karɓar mata tuwon shinkafar da na yi da miya agushi. Yana faɗa min bata yi girki ba, ai ba ta son ƙanshin girki. A raina na ce ko dai ciki ne, amma ban furta masa ba. Amma dai na ce ya kamata su je asibiti, ya ce za su je insha Allah. Tuwon da ɗan yawa ne na aika can Gwammaja, sai Hawa da Mutuƙa ya zo ya karɓar mata, sannan Musbahu ya zo da wani abokin shi. Su ma sun ci, na saka musu cincin da nama. Da daddare ma sai ga Adnan yana gida, sai ga Datti ya zo. Allah ya sa da sauran shi sai na saka musu, da yake kuma sun san juna suna ta hira. Wannan sallan ban samu wasu ‘'yan yawon sallah ba. Da ran dai Firdausin ya bilki ta yi min zogar ƙawayenta da ‘yan uwanta. Bayan sun ci abinci da za su tafi, na ba su tuƙi goron sallah. Ina ta tsumayin kannan Marwa, amma ba su zo ba. Ranar sallah ta uku kuma Gwammaja muka yi ni. Ban tsaya da wani abinci ba, ti muka sha, da safe muka tafi. Su macin ɗin cike gidan yake. Can ni iske Gimbiya, ina ganin ta na fahimci ba ta da lafiya. Ta yi zuru-zuru, sai kwanciya. Ni dai kamar shiga ciki na gani tare da ita, amma ban yi magana ba. Haka ma kowa ke faɗi in ya ganta. San ta bai ne yan faɗin, insha Allah ma ciki ne. Za ta faɗa mata da ya kai ta asibiti a tabbatar. Hassan Hussein suka ce min kamar amarya kina da shiga ciki, na ce ban sani ba wallahi. Munira ta kalli Gimbiya, ta sake kallanta kafin ta ce, ke Sadiya. Na baki tabbaci, amarya tafi da ciki ne da ita. Duk da can ƙasar na ji wani iri, amma ai tunda an yi dare ni na san gari zai waye komai daren daɗewa. Shi ya saka ni murmushi kafin na ce, ina musu fatan haka. Saboda ni na san yallaɓai na son haihuwa, Allah ne kawai bai bashi masu yawa ba. Na tabbata zai fi kowa farin ciki da haka. Shi ya saka ƙarƙashin zuciyata ne ta ƙarfafa mu kaina gwiwa. In ma tana da cikin cikin na yallaɓai ne, kuma ni na sha yi ma kaina alƙawarin in yallaɓai ya ƙara aure har ya samu ƙaruwa, zan fi shi murna da farin ciki. Sannan zan so duk wani abu da ya fito daga jininsa ko tsantsansa. Shi yasa ne ta kiran sunan Allah a raina. Har ya kawo min agaji na ji na samu salama. Muna Gwammaja har 9 na dare, da ɗaya da ɗaya kowace mazajensu na ta zuwa ɗaukansu. Wannan karan dai cincin kawai da nama na kawo mani ne, ta saka albarka. Hajiya iya da maman farko sai na kai musu cincin kawai, su ma suna ta godiya da faɗin, Sadiya ba kya gajiya? Ina zan gaji, ina ganin su ne kamar iyayena. Inda zan kyautata mu ne na haka su ma nake yi musu. Kamar yadda naga su ma 'ya'yan gaba ɗaya ba sa nuna bambanci a tsakaninsu. Gimbiya dai har da suke ta yi. Amma ina tunanin badawa ta yi aka yi mata. An kawo min da yawa jiya, har da dambun nama ga soyayye. Na gan shi sa'an ta Bahijja suna ta ci da Naja'atu da ta zo daga baya. Wannan sallar yallaɓai bai siya mana kaji ba, wai ya manta. Lokacin da na tuna masa kuma duk an siye. Sai dai bayan sallah ya ce mu bi shi bashi. Ni kuma ban ji daɗi ba, saboda ni dai na fi son naman kaza fiye da naman rago. Shi ya saka ban ma ci naman sosai ba. Kuma wannan sallar ban yi dambu ba, na gaji. Marwa ta ce za ta yi, na ce ta bar shi kawai. Sai dai yallaɓai ya dawo sannan ya ɗauko mu gaba ɗaya. Wannan karan ma a gidan gaba ya ce na zauna. Ita kuma a baya, ita da yara. Sai da muka fara kai ta gida muka sauke su, ita da Jidda, sannan muka juya gida. Muna hanyar komawa gida yake faɗa min gobe zai kai Gimbiya ranar ta kwana 2. Gobe? Ita da bata da lafiya? Na faɗa ina mai kallon shi. Sai ya kalle ni shi ma kafin ya mai da hankalinsa kan tuƙin yana cewa, ni ma haka na ce mata, amma ta matsa ita sai ta yi. Sai na ce ta je ta kwana 2 ko? Kai na gida kafin na ce haka ne, tunda kuma ai ba kwance take da Yesu ba. Daga haka ne shiru. Ina jin shi yana faɗa min, wai ta matsu ne da ta ji an ce ‘yan uwanta dukan sun je can sallah, har da Tarik da Farida. Eh mana, sai na jinjina kai kafin na ce, Ban ɗauka za su zo ba. Na ga ba su daɗe da komawa ba ne. Yana dariya ya kalle ni kafin ya karkato yana min raɗa. Magana kawo da ɗiyarki ne musabbabin zuwan shi. Sai na kalle shi na faɗin, da gaske? Sai ya koma ya gyara zama. Hankalin shi na wajen tuƙi yana mai faɗin. Da gaske nake faɗa miki. Gobe na kai Gimbiya za mu haɗu mu ƙara tattaunawa yadda muka tsaida za ki ji. Sai na jinjina kai kafin na ce, Allah ya tabbatar mana da alheri. Amin. Ai insha Allah alheri ne, tunda na kawo ya susuce. Shi fa ya matsa mana sai mun haɗa akan maganar nan. Ina murmushi na ce, Allah ya tabbatar yallaɓai. Ya amsa da amin. Muna tafi muna hira har gida. Murwa suka shige ciki da bibi. Ni da yallaɓai muka zauna a falo muna kallo. Muna ta hira. Sai a lokacin yake gaya min ya kama min shagon su na ƙasa. Sai kuma ga magana auren shi da Gimbiya. Wai tunanin ya faɗa min magana zan ce da na ƙirji ne. Shi ya saka kawai ya buɗe masu Musbahu da wani ma'aikaci da ya ɗauka suna zama a ƙasa. Shi kuma ofis ɗin shi na sama. Ba komai, Allah ne bai yi lokacin ba. Zai yi lokacin insha Allah soon. Na ce Allah ya sa. Amma ba wai domin na wani yadda da shi ba. Wai shi Misbahu wani matsayi ka bashi a wannan kamfanin naka ne yallaɓai? Manaja na ne shi, wannan ɗauka kuma mataimaki ne kafin dai mu ga abin da Allah zai yi. Kin san komai a sannu sannu yake tafiya. Haka ne, kai kuma fa? Yana dariya ya ce ni MD, managing director. Hannu na ɗaga masa ina faɗin, Allah ya ƙaro dubin nasarori mai girma MD. Ya amsa yana shafa gashin kaina. Dama ina saman kirjinsa ne, muna zaune a waje ɗaya. Muna hira muna kallon wani fim a MBC Action. Sai wajen 12n dare muka kwanta ni da yallaɓai. Kafin mu kwanta sai da ya kira Gimbiya. Ta yi bacci bata ɗauka ba, sai da asuba ya same ta. Jikinta ya tambaya, ta ce da sauƙi. Ina gefen shi ni ban ma ce ina gaishe ta ba. Amma sai gashi ina jin sa yana ce mata, na ce ina mata sannu. Sai kawai na kalle shi ta gefen ido. Girgiza kai kawai ne saboda yallaɓai yayi nisa baya jin kira. Lamarin nashi ya koma har da ƙage. Ni yaushe ni ce ina mata sannu? Ai na yi mata sannun jiya da muka haɗu ba shi kenan ba. Daga ni ya shi da wuri muka shirya. Ni duk na tsaya na dafa shinkafa da miya da salak wanda zan tafi da shi Ɗorayi. Yallaɓai sai da ya ci sannan ya fita. Ya ce zai je ya ɗauko su Gimbiya. Mu shirya in ya ajiye mu abu mu ja za su wuce. Ban yi masa magana ba sai da ya ɗauko ta suka dawo gida. Ta shigo ne mata tayin abinci, ta ce ba za ta ci ba. Ganin kamar tana wani zumɓarar baki da ya ce tare za mu fita gaba ɗaya. Sai kawai na ce masa su tafi, mu mun tashi za mu hau a daidaita. Kin tabbata ba matsala? Babu, ku je kawai Allah ya kiyaye hanya. Na faɗa kai tsaye, saboda na ga sai wani cin magani take yi. Ni dai ban ko ta kanta ba, can su ƙarata. Yara ne suka raka su haraba. Ni dai daga ƙofar falo ban ƙara gaba ko ina ba. Sun tafi ba daɗewa, ni ma na tattara iyalina muka yada zangon mu a Ɗorayi. Duk sammakon mu sai da Sarahila suka riga ni zuwa, Ma'uce kawai na riga ta zuwa. Amina da tun jiya ta iso, gida ya cika maƙil, kwanmu da ƙwarƙwatanmu. Alhaji mu baki ya ƙi rufuwa. Ko sai an gaban da sallah ba abin da yake fitar da su waje, da ana tare a falon Alhaji ana ta hira yaushe gamu. Abinci da mun kowace mu ta yi girkin ta, nan fa aka baje ana ta liyafa. Ana hira ana dariya cikin annashuwa, kowa kuma da rukunin da yake zaune. Ni dai ina zaune ne da Khalisat da Amina, sai ya Hamza. Saboda dama tun muna 'yan mata, ya Hamza na cikin favorites ɗina. Shi ma haka, domin yadda yake kula da ni ko Rahila da suke uwa ɗaya albarka, haka ita ma Rahila ya Awwal ne nata. Ko da matarsa ma sun fi ɗasawa, ita kuma daman Ma'u tana rukunin ya Murja ne. Ya Aina kuma ita da ya Abubakar da ya Bilki ne. Inda yana gidan to tare suke zama, Datto kuma ɗan gatan Alhaji ne, yana gefen shi. Saboda yau take sallah kuma an daɗe ba a haɗu ba. Sai ba ya faɗa ba, ana ta hira zumunci ana ta shewa, sai sallah ke tada mu. Mun haɗa gaba ɗaya mun yi ta hotunan tarihi da mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Mu ne har dare sannan Alhaji mai ce kowace ta yi shirin tafiya gidanta. Ni ban jira yallaɓai ba domin ban san koyaushe zai dawo ba. Ya Aina ta ce gobe Marwa ta koma gida. Sai na mariri ce ina faɗin, haba ya Aina sai jibi dai. Kin ga gobe zan dawo za mu je can gandun albasa ne. To Allah ya kai mu. To ke ya Aina ku ban mun Sadiya Marwa ɗin gaba ɗaya mana. Tunda dai tana santa. In ji ya Hamza. Saboda shi ɗan ba ruwan shi ne. Ba kuma shi da tsoron yin magana in dai ita ce a zuciyarsa. Sai ta haɗa da Jidda duka ta aurar da su ita da injiniya. Ya Aule ya faɗa yana dariya. Gwaggo na wajen har ta saka baki da cewa, to ko a yanzu Sadiya ce uban Marwa. Ita Aina mama ce, ita kuma Sadiya umma ce. Kawo ko umma ce uwa amarya. Muna ta dariya gaba ɗayan mu. Ya Aina dai bata ce komai ba sai murmushi. Tare muka fita da ya Aina, ya Aule ya ɗau motar shi ya kai mu gida. Ni ya fara ajiyewa ni da yara, ita kuma ya tafi kai ta gida.
Yallaɓai kuma sai wajen 11 dare ya dawo. Ni kuma na gaji domin har ma na fara bacci sama-sama. Na ji dawowar shi da maganar shi. Da safe kuma bai yi min wata magana ba, ni ma ina sauri za mu je gidan su mama, sai ban tambaye shi ba. Tare da yaran muka sake komawa can Gwammaja, daga can muka haɗu gaba ɗayan mu, banda dai Ma'u. Dama ita ta ce za ta je kura wajen baba, amma kaf ɗinmu ne muka je gandun albasa gidan su mama. Inna Mariya daman tana gida ne, mijinta ya daɗe da rasuwa. Mun daɗe domin sai la'asar muka koma Gwammaja. Ya Awal da ya Hamza sun yi masa alheri. Ni ma na kai masa nama da cincin da kek, wanda na ɗiba cikin wanda Gimbiya ta kawo mu. Suna ta mana godiya. Sun daɗe daman ba su gama mun haɗu gaba ɗaya lokaci ɗaya ba, sai dai wani lokacin leƙuwa daban-daban. To wannan karan sallah duk ya game mu waje ɗaya. Bayan mun dawo Gwammaja ne Yallaɓai ya kira ni a waya, ya ce na tura masa lambar mijin ya Aina. Allah ya sa ina da shi na tura masa. Kuma ni ya ƙi faɗa min komai. Ya dai ce in ya dawo za mu yi magana. Saboda zumuɗi ana magarba na tarkata su muka hawo a daidaita. Muka koma gida. Shi ko Yallaɓai sai wajen 10 ya dawo min gida. Ina ta jiran shi in ji labari. Ni ta naniƙe masa ina tambayarsa, ya ƙi faɗa min. Sai ja marar yake yi. Daga ya ce bari ya wanka sai ya ce bari ya yi kaza, har na gaji na ƙyale shi. Da muka zo kwanciya ma sai da ya ja muka yi ɓarnar ruwa. Bayan mun gama kuma ya ce yana jin bacci. Sai da safe. Da ni na fahimci da gangan yake wasa da hankalina sai na ƙyale shi. Da asuba faruwa ya Aina ta tashi ni daga baccin da na koma. Sai ga labarin da Yallaɓai yake min kwalele tana faɗa min. Domin ina ɗaga wayarta ko gaisawa bai mi ba ta ce, "Ke Sadiya, jiya da daddare ba sai ga baban Sajida tare da baƙi ba?" Baƙi, wasu baƙin? Ba maganar ta ne ya bani mamaki ba, sai illa baƙin da ta ce ya zo da su. Eh mana, ko baki sani ba ne? Ban san ko abin da na sani yake son ki sanar da ni ba ya Aina. To ke wani labari kika sani? Kai tsaye ni ce, to, ni dai na san autan su ne ni kawu Abba. Ya zo gidana ya ga Marwa ya ce yana so. Kuma Yallaɓai ya ce min sun haɗu jiya sun tattauna. Kuma shi Yallaɓai ya karɓi lambar baban Marwa a wajena. Ban san kuma da maganar wasu baƙi ba. Cikin sauri ta ce, to ai maganar ne. Sun zo su uku da baban Jidda da wani, sai shi mai son Marwa ɗin. Masha Allah. Da me suka zo? Sadiya, wai neman izini suka zo. Suna so a ba su dama ya fara magana da Marwa. In sun daidaita ba sa son ya ɗau lokaci. Alhamdulillah, ya Aina Allah ya sa an ba shi dama. Babanta ya ba shi dama Sadiya, inda ni daga ɓangaren ki da mijinki ne. Ba ki ga yadda yake jin daɗin yadda suka mutunta shi ba. Ya ce tabbas ya ƙara ganin darajar su na yadda kafin su fara magana da Marwa sai da suka zo neman izini. Ina murmushi na ce, ya Aina, aikawa Abba mutum ne. Tare suka tashi da Yallaɓai fa tun suna ƙanana. Da wannan wanda suka zo tare yayin Gimbiya ne, amaryar Yallaɓai. Kuma ina mai baki tabbaci ki bi lamarin da addu'a. In dai Marwa ta auri kawu ta gama yin miji. Ya Aina ta ce, ikon Allah, ni ban ma san shi ba. Amma ya faɗa min baban da tarihin shi, ya ce an taɓa saka masa rana yarinyar ta rasu. Tun daga ranar bai ƙara neman mata ba, sai yanzu akan Marwa. Sannan ya ce yana noma yana kiwo. Na karɓe da faɗin ƙwarai, an yi masa tallan mata ba adadi ya ce baya so. Ke ce baki san shi ba. Amma Rahila ta san su shi da Tarik. Tun Yallaɓai na neman aure na sun sha zuwa tare. Ya Aina gidan gona gare shi a Rano. Wai kin ga gidan da ya gina a can ne? Ba wai ina nuna yana da kuɗi ba ne, amma ina mai faɗa miki yana da rufin asiri. Mata da yawa suna rarrubin shi, saboda in ba ya faɗa ba sai a ce saurayi ɗan shekaru 30 ne ba 40 ba. Ke ya Aina, ke ya Aina har shi makawan ma'auta yawa da shi, ya ce baya so. Kin tuna na taɓa mata magana har ya so ya zama faɗa, kika ce na yi shiru? Ya Aina cikin mamaki ta ce, na ko tuna, ikon Allah. Ina dariya na ce, to kin ji fa. Ai mu sai godiya mun yi sarki, ni uwa amarya kuma sarka ango. Ya Aina ma dariyar take yi kafin ta ce, kin sani kika yi min shiru ko Sadiya? To ai na yi shiru ne ina addu'a, kai yanzu na faɗa kuma a ji shiru. Haka ne kuma, to Allah ya sanya alheri. Yanzu a sanar da su Murja ko mu jira zuwa gaba kaɗan? Sai na ce a'a, su ba yanzu ba, amma ki sanar da Alhajinmu da Gogo. Da haka muka yi sallama. Diyan Labai na jin mu, muna gama wayar ne masa balo ina faɗin. Labarin ka yayi kwantar Yallaɓai. Ina dariya ya ce na ji ba komai. Ke ma ai kwantan kika samu. Alhamdulillah. To yanzu tsakar gida. Nan za mu kwana. Mu kasance da ku gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 48. Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.